Zaman kansu, amma kuma ga ka babban basarake ka halarci wannan taro, a wani matsayi ne ka zo wannan taron?
Babban matsayin da ya kawo ni shine cewa ina cikin wato masu taimakawa na musamman da ake special advocates akan wannan tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ci gaba mai dawwama a cikin ƙasashen duniya, wato SDGs.
To me ake ma nufi da su waɗannan dawwammamun muradun na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Eh, to a taƙaice dai abu guda biyu. Na farko dai a samu ci gaban ƙasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da zamantakewa da siyasa, wato al'umma su fita cikin abubuwan da suka dame su na talauci da rashin ilimi da rashin lafiya da rashin ruwa mai kyau da kuma wato haɗarin da suke tare da canje-canjen yanayi. Sannan na biyu, ya zama ci gaban nan ya zama an yi shi ba tare da an aibanta ko an lahanta ko an cutar da waɗanda za su biyo baya ba. Misali, akwai 'ya'ya da jikoki da jikokin jikoki da za su zo, kuma duniya nan a cikinta za su zauna. Bai kamata a yi amfani da ruwan duniya gaba ɗaya ba, ko a zo a yi amfani da duk albarkacin ƙasa ba, ko a karkashe musu kayayyaki ba, kuma bar mana aka yi muka samu. Saka abin da ake nufi sustainable development shine na farko a samu wannan ci gaba kuma a yi shi yadda waɗanda za su biyo baya su wato mafuskantar su ba za ta lalace ba.
To sai dai a matsayinka wanda kake ba da shawara akan wannan harkokin ci gaba, menene ko kuma ta ina kake ganin za a tunkari wannan matsalar rashin ci gaba a ƙasashen na Afirka?
A cewa gaskiya abubuwan suna da yawa. Talauci dai kamar yadda aka sani ya fi yawa a Afirka akan ko'ina. Ƙasar mu ta Najeriya da arewacin Najeriya akwai talauci da yawa. Kuma shi talauci nan yana da wato fuskoki daban-daban, dukkanin su munana. Talauci akwai harkar rashin abinci mai inganci ba. Akwai harkar rashin lafiya ko kiwon lafiya ingantacce. Akwai rashin ilimi ingantacce. Akwai rashin muhalli wanda yake amintacce. Hatta ruwan sha, samun ruwan sha da tsafta, wato akwai matsala. Akwai takurawa ga mata da yara ƙanana wanda illar talauci ta fi yawa a kansu. To ni abin da nake gani shine idan aka ce za a fuskanci matsalolin nan gabaki ɗaya, watakila babu arzikin da za a fuskance su gabaki ɗaya. Ya kamata a fuskanci waɗanda ake gani za su fi tasiri, kuma idan an yi maganin su za su magance sauran. Shi yasa misali nake ba da shawara kullum a mai da hankali akan ilimin mata. Ilimi ba kawai a sa su su koyi lissafin turanci ba, a'a, a ilmantar da su kuma a koya musu sana'a. Yawancin mutum a ƙauye karkara yana da mace ɗaya, mace biyu, mace uku, mace huɗu. Idan ita matan nan tana da abin da za ta yi, to yana rage talauci cikin mutum. Idan ita matan nan ta yi karatu, to 'ya'yanta za su yi makaranta. Idan matan nan ta yi karatu, ta san abincin mai inganci za ta ba 'ya'yanta. Idan matan nan ta yi karatu tana aiki, ta san muhimmancin ta yi tsarin iyali yadda za ta ba 'ya'yanta tarbiyya mai kyau su zama sun yi amfani ga al'umma. To ba wai wannan shine kaɗai matsalar da ake fuskanta ba, amma idan aka fuskance ta ita wannan matsalar, to sai na ga kamar ta fi tasiri akan sauran wanda za fuskanta. To daga nan kuma sai a fara fuskantar ɗaiɗai da ɗaiɗai har a samu maganin su.
To kamar yadda ka taɓo batun ka samu wani ba shi da abin da zai ci ma amma ya tara mata kamar da dama. Kuma kowa ya san a wani lokaci ka yi yunƙurin wannan gangamin yadda za a kiyaye irin waɗannan abu. Ina ka kwana cikin wannan shelar da kai?
Ai mun yi doka ma, kuma dokar ba cewa aka yi za a hana ba. Abinda aka yi, an ɗauko abin da malamai suka faɗa tun farko, cewa na farko dukkanin mutumin da ya auri mace kuma ya haifi 'ya'ya, shari'a ta ɗora masa nauyin kula da su. Saboda idan ba za ka iya, bai kamata ma ka yi aure ba ko mata ɗaya ce. Na biyu, idan za ka auri mata ta biyu, akwai tsarurruka na adalci wanda a cikinsu ma, kamar yadda wasu malamai suka bayani, ba za ka tara su a waje ɗaya, kamar a kashe falo ɗaya ko ɗakin kwana ɗaya ko kicin ɗaya ba, sai dai idan su sun yarda da kansu za su zauna. To waɗannan tsare-tsaren da ake yi su ne za su taimaka wajen rage wannan da kuma ɗora wa mahaifi nauyin ɗansa.
Cewa idan yaro an gan shi akan titi yana almajirci, yaro bai laifi ba, amma mahaifinsa da Allah ya ɗora wa nauyinsa ya yi laifi kuma a kai shi gaban hukuma. Wayannan suna cikin dokoki, kuma dokar nan gaskiya an gama, amma wasu abubuwa suka sa har yanzu ba a kai ta wajen gwamnati da za a je a kai ta gaban majalisa ba. Wanda idan wani abubuwan sun kauce za mu kai, amma an gama doka tun kafin azumi aka gama wannan doka, malamai sun gama aikinsu.
To a wannan ƙoƙari da Majalisar Ɗinkin Duniya take na magance matsaloli na rashin ci gaba a ƙasashe masu tasowa, ta wani ɓangare ne kake ganin gwamnatocinmu za su iya taka rawa?
Ita na farko ne abin da nake gani, shugabanni gabaki ɗaya, ba na gwamnatoci ba, har sarakuna da dukkan wanda ke da shugabanci a Afirka, ya kamata ya san cewa waɗannan abubuwa ba wai abubuwa ba ne da ya kamata ba a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a zuwa yi. Dan a gaskiya su dai suna yi ne, amma a wannan haƙƙin a kanmu yake. Duk mutum da ke shugabancin al'umma shi ya kamata ya damu da yunwarsu, ya damu da lafiyarsu, ya damu da iliminsu, ya damu da rayuwarsu. Saboda haka ni abin da ɗauka Majalisar Ɗinkin Duniya a irin abin da take mana gyatta kayan ka take mana, ba aikin ta ba ne. Saboda haka mu da aka ce mu zo mu zama advocates, muka ce a wannan dama abin da muke yi kenan a cincin da dama abin da mu muka sa a gaba kenan. Saboda haka taimaka mana suke.
Nan ba daɗewa ba Najeriya za ta cika shekaru 59 da samun yancin kai. Ranka ya daɗe, akwai nasarori da aka samu a matsayin na ƙasa?
To, babban nasara dai ai shine har yanzu muna nan akan ƙasa ɗaya, duk da yunƙuri da aka yi na a raba ƙasa. Hakika Najeriya ya kamata a ce matsayinta ya wuce inda take. Ya kamata a ce Afirka ita ake kyakkyawan misali da ita akan ƙasashe. Abin takaici shine yanzu ƙasa kamar Rwanda ko Ethiopia ko Kenya ko Cote d'Ivoire ko Ghana, idan muka je wurare sai mu ji ana ta misali da su akan cewa su ya kamata a yi koyi da su. Kuma babu abin da ba mu da shi a Najeriya na al'umma da ilimi da wato fahimtar yadda duniya take da kuma albarkacin ƙasa, ba abin da Allah bai mana ba. Saboda haka ina gani ci gaba an samu, amma idan muka mai da hankali akan yin abubuwan da ya dace a yi, ci gaban da yake gaba ya fi abin da aka samu baya.
Akwai wani akasi kuma da aka samu?
To, ba a rasa ba, kamar yadda yanzu ko talauci ai akasi ne a ce ƙasa mai albarka irin Najeriya ana samun wannan talaucin. Amma alhamdulillah, kamar yadda aka ji shugaban ƙasa yana faɗa, suna da burin su fitar da mutum miliyan 100 daga cikin talauci a cikin shekara 10. To idan an mai da hankali akan wannan kuma za a iya, tun da China ta yi, ta fitar da mutum kusan miliyan 670 daga talauci a cikin shekara 40. Saboda haka babu abin da zai hana idan an tsaya an dage da taimakon Allah a yi. To wannan shine talauci shi babban akasi, bai kamata a ce a ƙasa irin ta Najeriya an samu irin wannan talauci ba.
To ranka ya daɗe, rahotanni sun nuna cewa rufe iyakokin Najeriya da aka yi ka goyi bayan wannan al'amari. Menene dalilanka akan goyon baya da ka nuna da rufe wannan iyakoki?
Ci abin da za a duba shine, na farko muna da tsari na kasuwanci tsakanin ƙasashe, kuma akwai tsari na amana a tsakanin ƙasashe. Idan misali Najeriya ta fahimci cewa manoman shinkafa namu na ƙasa, in an shigo da shinkafa daga Thailand ko daga India, wato tana karya darajar shinkafa yadda su shinkafarsu ba ta samu kasuwa a samun rayuwa. Ta kawo tsari, ko ka yarda da tsarin ko baka da tsari ba, amma gwamnati kawo tsari a fahimtar ta cewa hanyar kare manomanmu shine a saka haraji mai yawa akan shinkafar da za ta shigo daga Thailand. Yanzu Amerika ta ɗora haraji akan abubuwa suke shigo daga Canada, daga China a cikin wannan tsarin da suke. Wannan kowace ƙasa tana da wannan yanci. To muka saka wannan harajin, maimakon a zo a shigo da shinkafa ta Lagos a biya harajin nan, sai a ce Cotonou ba za a biya harajin nan ba, sai a shigo da shinkafa. Kaga na farko abin da ake gudu na shigo da shinkafa waje nan an karya mana shi. Na biyu, kuɗin harajin ma da ake samu na shigo da kaya ba mu samu ba. Kaga illa ne ga tattalin arzikin ƙasa. Idan ka duba Alƙaluma na shigar da shinkafa ƙasashe, zaka ga ƙasa kamar Benin a duniya ta fi kowace ƙasa ya shigar da shinkafa. Mutum nawa ne a Benin? Duk shinkafar da ake shigar da ita suna samun wannan kuɗin Najeriya take zuwa. Sannan ƙwayoyi, shekara 2 da suka wuce na duba alƙaluma a duniya, bayan Amerika, Benin ta fi kowace ƙasar duniya shigar da ƙwayar tramadol. Tramadol ɗin nan shine ake sha a ƙasashen yaran arewa suke sha suke haukacewa. Daga nan ake shigar da su. Lokacin shugaban ƙasa ya zo taron wata ziyara ta ƙasa da ya zo Kano, ai mun yi taro a Coronation Hall. Kuma in an tuna, a lokacin ni na yi jawabi, na ce wa shugaban ƙasa ya rufe borders ɗin. A lokacin shi ne ya ce ai ana so a duba zaman lafiya da sauransu. Saboda idan ba an rufe ba, sun ji wani abu a jikinsu, ba za su gyara ba. Ni abin da ɗauka, rufe wannan da aka yi, an rufe ne a samu a zauna a tattauna. To yaya za ku tabbatar cewa an daina shigo da ƙwayoyin nan? Fetur ɗin nan da muke ba da tallafi a Najeriya, sai a shigo da fetur Najeriya a karɓi tallafi, sai a ɗauki fetur sai a fitar da shi a kai shi Benin ko a kai shi Cameroon ko a kai shi Nijar. Ba wai laifi ba ne, amma bai kamata a ce gwamnatin Najeriya take biyan tallafin sauran ƙasashe ba. In dai ba gwamnatin ce suka zauna da su da su suka shirya cewa za ba ku tallafin fetur ba. In suka mu muka ce za mu yi akan wani tsari na diplomasiya, babu laifi. In muka ce 'yan uwanmu ne a Nijar za mu ba su tallafin mai, wannan babu laifi. Amma idan ba mu muka yi ba, kuma idan ba haka aka tsara ba, kamata abin da aka shigo da shi saboda 'yan Najeriya zama a cikin Najeriya ya zauna. Saka ni ina gani wannan abin da aka yi zai taimaka, amma babban abin da ya kamata a yi, wanda shine maganin abu, shine idan mu muna ganin cewa harajin nan zai taimaka wa manoma, to a nemi dukkanin ƙasashen Afirka saka wannan harajin, yadda duk manoman Afirka za su ba an kare zuwa Najeriya kaɗai ba. Wato shi yasa ni nake goyon bayan wannan free trade agreement da aka yi, kuma ina goyon bayan harkar ECOWAS. Wato bai kamata a ce ƙasa ɗaya ta yi wani tsari wanda zai fita daga tsarin sauran ƙasashen ba. Amma kuma muna da ƙarfi a cikin ECOWAS mu da za mu iya tsaya mu ce to mu dai wannan harajin da aka saka akan shinkafa bai yi mana ba. Idan ana so mu zauna cikin wannan tsarin, kowace ƙasa ta ƙara harajin ya zama manoman Afirka, a Afirka ake shinkafa. Idan muna so mu hana shigo da tramadol, mu ce to mu ga baki ɗayan Afirka a dai shigo da tramadol, kuma ya zama kowace ƙasa tun daga port an daina. To kaga in ba shigo da ta Cotonou ba, ba zai shigo Najeriya ba. In ba shigo da shi ta Accra ba zai shigo Najeriya ba. To ina ganin wannan shine abin da ya kamata a yi. Wannan tsari ne nake ganin wucin gadi wanda za a kawo gyara, amma babban gyara shine a cikin tsarin wato yarjejeniya da aka yi ta cinikayya ta Afirka ta Yamma da Afirka gaba ɗaya, a kawo tsari wanda zai kare dukkanin ƙasashen Afirka, wanda kuma aka yarda da shi. Muna so mu kare manoma, muna so mu kare masana'antu. Yanzu kuma atamfofi da ake shigar da su ƙasashen, ai duk masaƙu sun mutu. To masaka ko a Najeriya take, ko a Ghana take, ko a Benin take, ta cutu idan dai za a shigo da aikin saƙa da arha daga China. Kana gani America tana kare kanta saboda su ma kansu sun rasa masana'antu. Ƙasa kamar America tana kare kanta da wayannan harajin. To ya kamata ƙasashen Afirka mu zauna mu fahimta cewa ya kamata tsarin da aka ba mu na shekarun baya, inda aka ce kawai mu sauke haraji a shigo mana da komai, cutar mu yayi. Wato Najeriya kamata ta jagoranci, ta kirawo Ghana, ta kirawo Benin, ta kirawo Cote d'Ivoire, ta kira Senegal, a kira su a ce to ga abin da ya kamata mu a Afirka mu ma mu kare masana'antunmu, mu kare manomanmu, mu kare al'ummarmu. Wannan ina ganin shine matakin da ya kamata a kai gare shi.
To kowa san Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi mutum ne wanda yake idan ya ga abu yana faɗan gaskiya yadda maganar take. Kana ganin mutane ba sa fahimtar ka ne yake sa wasu, kamar yadda Bature zai ce, ana ɗaukar maganar ka out of context, ko dai a'a akwai wasu dalilai da ke sa mutane idan ka faɗi gaskiya ko ka fito ka nuna ga abin da ya kamata a yi, mutane suna ganin a'a magana ne kake so ka yi?
Akwai dalilai da yawa. Na farko, shi ɗan adam, kowane ɗan adam, in ji wani philosopher Bertrand Russell, ya ce kowane ɗan adam yana fassara abin da ya ji zuwa abin da zai iya fahimta. Saboda haka misali, idan na yi taro na masu ilimin tattalin arzikin ƙasa, na yi magana akan tattalin arzikin ƙasa, wanda ya karanta wannan ilimin da yake Mun yi karatun tare da shi, shi ya san me nake faɗa. To aka ɗauki maganar daga wannan taron aka sata a rediyo ko aka sata a jarida. Na farko, wani shi ɗan jaridar ma da yake zuwa yana ba da rahoton, shi bai ilimin tattalin arzikin ƙasa ba. Yanzu kaga in ka je Ingila, in ka je a taron tattalin arzikin ƙasa kamar nan, akwai financial correspondents. In an je World Bank ko IMF ko ta za a tura mutumin da ya yi ilimin tattalin arzikin ƙasa. Mu ko kowane ɗan jarida za a tura. Ɗan jarida bai taɓa shiga ya ilimin tattalin arzikin ƙasa ba. In ya ji lacca awa 2, da akwai abin da ya fahimta a laccan nan. Wakila bai ma san, bai fahimci ilimin tattalin arzikin ƙasa ba, amma ya ji wata magana wacce gani za ta sai da jarida. Za ka sai ɗauki wannan maganar sai ya saka ta ita ce headline ko ya sai da jaridarsa. Shi abin da kai, abin da kake so ka ba da gudunmawa wajen fahimtar arzikin ƙasa. Shi kuma ɗan jarida abin da yake so ya sai da jaridarsa, ba ruwansa da an gyara tattalin arzikin ƙasa, an fahimci ba fahimci ka ba. To kaga wannan kuskure guda ɗaya ne. Akwai kuskure na biyu na mutane waɗanda dama suna da wannan nufin da wannan niyyar na tada fitina. Saboda haka duk sanda aka yi magana, neman wani abu za su yi wanda dama kuma duk wanda ke matsayin shugabanci dole shirya da wannan. Kana da masoya, kana da makiya, kana da mahassada, kana da mutane da jira suke yi ko mai ka faɗa a nemi wani ɗan abu wanda za a ɗauka, ko a haɗa ka da al'umma, ko a haɗa ka da gwamnati, ko a haɗa ka da malamai, a yi masa mummunan fassara. Saboda kullum kuma muna shan wannan. Amma muhimmin abu shine ita gaskiya sunanta ɗaya, kuma idan an ci gaba da faɗarta, an ci gaba da faɗarta, wata rana kowa zai gane, kuma wata rana kowa zai sani. Akwai abubuwa da yawa za a ce an faɗa faɗa, mutane duk sun san abin da aka faɗa, mutane, yawancin mutane sun san abin da ake faɗa kuma sun san gaskiya ne. Amma saboda ba a fuskantar, ba a la'akari da waɗannan tsiraru da suke neman su lalata.
Wato taƙaice dai wannan ba zai hana sarki faɗan magana a yadda take, a yadda ya gani ba.
Shi abin da ya kamata kowane mutum yake ne kuma kowane musulmi. In dai an tambaye ka, ya kamata ka faɗa abin da kake gani shine gaskiya. Kuma a haka mu dai a haka muka tashi, a haka muke, kuma muna fata insha Allah mu ci gaba da zama haka.
To, wannan tambaya ce ta Turanci. Like some people consider you as a social informer, sorry, reformer. Even an article in Washington Post last year referred to you as a very important traditional ruler in Africa. So what we want to, in other words, you seen as a crusader of women and girls advocate. So what would you say is the impact of your campaign about empowering women and girls?
Well, I don't like using slogans like empowerment and all that. I mean, the reality is that women are human beings, and they're entitled to fundamental rights. They're entitled to rights to education, they're entitled to rights to health, they're entitled to protection against violence, they're entitled to justice in marriage and outside marriage. And if you find yourself in a society, or in one of the societies in the world, and across the world, there are a lot of injustices against women to varying degrees. If you follow what happens in northern Nigeria, you find men marrying women, taking them out of school, then after years divorcing them arbitrarily, not maintaining them, not providing for them, not providing for the children. And it is the responsibility of leaders to address such injustices. So for me, it's not so much about empowerment as about justice. It's about giving women as, I mean, there are mothers, there are sisters, there are wives, there are daughters, and we all have to work hard to make sure that we protect them. And there are many intersections of inequality. They suffer as women, they suffer as poor people, they suffer as rural people, and so you cannot create a stable society without addressing these injustices.
People know you are very active on the social media, even as the traditional ruler. So how can that too be used positively, especially towards the youth empowerment?
Oh, by the way, I've been out of social media for a while.
For a while.
I know,
But I know you've been there before. Yeah.
Because I had so many fake accounts opened in my name, Instagram and Facebook, and it was difficult to track hundreds of accounts. So I basically, I don't have a Twitter handle, I don't have a Facebook handle, I don't have an Instagram page. However, as a UN SDG advocate, I'm thinking of opening social media handles specifically for SDGs, to focus on development issues in Africa and around the world, to push this agenda, to do advocacy for the girl child, for the boy child, to make contributions to economic policy and economic thought, and to share some of the ideas that I think are relevant for development. When I open those pages and handles, it will be known that these are the official social media platforms for me as a UN SDG advocate.
Anything else? To, ranka ya daɗe. Mun gode, mun taƙaita.
Allah ya taimaki sarki.